Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, ina mai kowa fatan alkhairi. Suna na Jamilu Kulu, kamar yadda aka sani aka saba dai. Mukan kawo muku hirarraki da mutane da suka shahara a ɓangarori da dama, ɓangaren farauta, ƙira, jima da dai abin da yake zagaye da rayuwar malam Bahaushe. Kuma yau cikin iyawar Allah gashi mun yi tattaki zuwa maƙera ta Mashi, a inda za ku zanta mu da waɗannan bayan Allah masu wannan sana'a. Za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
Sunana Ɗan Sa'i, ana ce min Ƙaura Ɗan Sa'i.
To Ƙaura Ɗan Sa'i, gashi maƙeri kuma gashi ƙaura. Ya aka yi ka tsinci kanka a cikin waɗannan abubuwa guda biyu?
Saboda mu mun yi zama da iyayenmu.
Na'am.
Duka wasu abubuwa suna gaigaya mu kuma suna ba mu.
Na'am. Ɗan Sa'i, ita wannan sabga ta ƙira, za a ce a wannan maƙera an kai shekara nawa ana ƙira daga lokacin da aka fara zuwa yanzu?
To aƙalla yana iya cewa an yi shekara 100.
Shekara 100 ana wannan ƙira.
Eh, Saboda shi ɗana da ya hira da ku, yayana, akwai abin da daga baya wanda ba su gaya muku.
Kamar mene ne?
Lokacin da muka tashi, iyayenmu sun gaya mu suna zuwa ranar ƙira.
Ranar ƙira.
Eh.
Na'am.
Idan aka tai da mutum biyu, in shekara ta yi, a dawo a tai da mutum biyu.
To, canji ake yi kenan.
Yawwa.
In an je da wa'annan sai a tai da wa'annan.
Yawwa.
Na'am.
Kuma idan aka je wajen tuna taman nan, akwai kakanmu, ana ce mai Dano Makama Zafi. Kibiya ratsa maza. Idan an ɗora dahuwar tama, in ta dahu, shi ke zuwa raraka haka, ya raraka, in ta dahu ƙarfen zai kwararo. In ta kwararo ta wuce, za a raba duka, za a mutu, wasu yi wasu ba wasu gatara su yanzu kan na dawo da
To wai abin da ban fahimta ba, Ɗan Sa'i. Hannu ake sanyawa ko ko da wani abu ake tarewa?
To ai Shi kaji yadda ake ce mai kibiya ratsa maza na mun gai.
Ina ji ka ce a tare ne, dana kama wuta.
Dano Makama Eh, bai da ba mu da wata sana'a ya kira.
Makama Zafi.
Zamani ne na yanzu ya zo na boko ma ake ɗan kira sama To kaji.
suke shiga su yi Karatun boko.
Yawwa. To shi ne, ni kuma lokacin da tashi wannan yayana ne yana makaranta, wani shi na makaranta, ni kuma iyaka ta firamare.
Na'am.
Na tsaya ni ke mai gidan zuga ka ga hutu da sauransa.
Na'am.
To za a duka wani abubuwa. Kuma magana ƙare da ake magana, ko yaro ya haɗa ƙare, wuri na za a zo mu ba da magani na ci. Kowane irin ƙare.
Wannan ɓangaren ƙauranci ke.
Iko Allah, ai duka ƙira ce.
Gaskiya ne.
Eh?
To, Ɗan Sa'i, wannan suna naka kusan a ce ya yi shuhura, kusan kowa in dai mutum ɗan Katsina ne, in dai yana sabga irin ta ƙarafa, za a ce ya san Ɗan Sa'i. Kusan ita wannan maƙera ta shahara ma da an ga wuƙa, in wanda ya san wuƙa ne zai ce wannan wuƙai ƙirarsa Ɗan Sa'i ce. Wa'annan nasarori aka samu a cikin wannan sabga ta sana'a ƙira?
Wannan sana'a muna iya cewa alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na'am.
Tunda muka tashi mu da iyayenmu sun gwada mu wannan sana'a kuma mu yada ta.
Gaskiya ne.
Duka su wannan ba wanda bai aikin gwamnati, amma dai mu mun yi taƙama da wannan sana'a.
Da ƙira. Dama ita ma auda
Iyayenmu da ita suka ciyar da mu, suka shayar da mu har muka tashi mun tadda suna. Kaga saboda haka dole mu ce mu Allah godiya. Eh, kuma ga cikin cin ta muke.
Gaskiya ne.
Daga nan har Nijar, har ko ina an kaje, dai magana ƙira ce an san mu mutane.
Ƙira.
Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa Nijar suke suna zuwa ranar ƙira wani aiki na wuri. Daga can wani maƙeri ya ce in ya zo, Eh, na ake masa aiki.
Daga Nijar nan?
Irin ya ci ga wani.
Eh, na
Daga can wani maƙeri ya ko ce in ya zo ya gaida mai baban. Bai san shi ba, bai san shi.
Kawai dai na jin da yake mutu.
Saboda gyaran kawai da yake Saboda shi in ya gyara gatari bai lalace.
Na'am. Shikenan.
Eh.
Na'am. To Ɗan Sa'i, ka san aka ce nasara akwai kishiyar shi ƙalubale, ko akwai ƙalubalen da aka fuskanta game da wannan sana'a ta ƙira?
Wannan sana'a Gaskiya alhamdulillah. Mu in dai magana ƙira ce gaskiya a yanzu yana cewa gaskiya ba na ɗaya gare mu.
Na'am.
Ba wai nan ma shi ba, kaf kewayen nan Katsina.
Katsina gaba
Ba mu shakka wani maƙeri in dai wajen ƙira ne.
Gaskiya ne.
Kowace iri kuma.
Gaskiya ne. To Ɗan Sa'i, banda wuƙa, kamar da me kuke ƙerawa misali?
To ai mu abubuwan da muke ƙera suna da yawa.
Eh, kamar ko biyu daga ciki ko uku misali, banda wuƙa, banda haiwa, tunda kusan su duk gasu nan mun gani.
Yanzu ka ga kamar in makullin ka ya karye, za ka iya zuwa da shi ka nan a yi masa sabo. Ko babu shi kuma za mu ce kwanto ignition ɗin a mashi ka maida. Amma sai mun tabbatar da mutum in mutumin In ba mu san mutum ba, ba mu yi.
Mutumin kirki ne. Na'am. Na'am.
Saboda haka kana iya yin mutum ya zo abu. Kuma azurfa kowace iri ce za a zo a narka ma ita a yi ma Eh.
A yi ma zobe. Na'am. To Ɗan Sa'i, za ka ga akwai al'adu da maƙera suke yi idan suna biki ko in suna ƙira haka. Shin akwai wata al'ada da kuke yi in kuna biki ko wurin maƙera misali?
Ana wasa. Ko yanzu wanda ƙarfen da ya ja ana iya yin wasa da shi. To dan dai bai zafi.
Kuma Bari a gwada.
Wana Umar ya ja.
Wana Malam Umar. Masu kallon mu, suna na Jamilu Kulu. Ɗan autan Mahalba na garin Katsina. Ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan abubuwa za su ci gaba da kasancewa daga nan wannan maƙera ta garin Mashi. Insha Allah, ga mai neman ƙarin bayani ko yana buƙatar a ƙera masa wani ƙarhe, zai iya neman mu ta lambobin waya da muke sanyawa a cikin bidiyoyinmu. Ku biyo mu sannu a hankali, gashi dai ana ta zuga ƙarhe kamar yadda kuke gani, kuma insha Allah za mu ga yadda za ta kasance da mu da ɗan Sa'i. Ɗan Sa'i dai sananne ne a cikin garin Katsina game da wannan sabga ta ƙira. Kuma ga mai buƙata a ƙera mashi ko zobe ko azurfa ko wani abu mai kama da haka, ko yake buƙatar ya zo wurin Ɗan Sa'i kai tsaye, to zai lalube mu ta lambobin waya da muke sanyawa. Insha Allah za mu kawo mutum har inda wannan maƙera take. Ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan abubuwa za su ci gaba da kasancewa insha Allah. Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, an ce alƙawari da ƙara ɗaya ke cika. To kamar da kuke gani, gashi Ɗan Sa'i dai ya taka wannan ƙarhe da ƙawashi. Amma Ɗan Sa'i, wannan ƙarhe babu zafi, kuma na ka mai da ƙawarka bisa ƙasa ka ci gaba da sabgogin ka kaman
Ai, abin daga Allah ne.
Ɗan Sa'i, wannan abu ne na mamaki ƙwarai. Mutum ya taka wuta, an ce ko aljani tsoron ta yake ji. To amma kai aka kai mata wannan hawan ƙawara, Ɗan Sa'i, ka taka ta da ƙawahu kuma na ka mai da ƙawahu kuma da alama ba ka jin zafi. Wato an bi iyaye, an samu sabgar kakanni kenan.
Kawai nan da nan ya ba ni kai ma, dan ma ban ga abu ya ba da ina.
Da shi ne ya yi
Ai da ya yi.
Ɗan Sa'i, duba da cewa kuna ta aikace-aikace, akwai wani tallafi da kuka samu daga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya game da wannan sana'a da kuke yi?
Ba wani tallafi da muka samu.
Ba tallafi da kuka samu?
Gaskiya babu.
To amma misali yanzu idan aka ce gashi wannan bidiyon ya yi trending, ya je wurin wasu wanda suke so su taimake ku a wannan sabga, da me kuke buƙatar su taimake ku? Da kayan aiki ko kuɗi ko me kuke buƙatar su taimake ku da shi?
Alhamdulillah, duk abin da Allah ya huwace aka samu, kaga ya ma Allah godiya. In kuɗin aka samu, kayan aikin za su, amma kayan aiki aka samu, kaga alhamdulillah.
Na'am. Ɗan Sa'i.
Kuma akalla kaga wannan wurin muna da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ma rukun ne kayan aikin ma ba su zama gurin. Kaga yanzu akwai yayin wanda shi ba ma abin da bai.
Na'am. To, Ɗan Sa'i, yanzu yadda na ka taka wutan nan, ni yanzu da nake ɗan jarida, in ina so in taka wutan nan, za ta taku?
Za ta taku in ka shirya.
A'a, ai ban shirya ba. Ai ban shirya ba, tambaya ce, shin za ta taku?
In ka shirya za ta taku.
Amma in ban shirya ba, za ta taku ba.
Za ta taku.
Masu kallo, suna na Jamilu Baushe, ɗan autan Mahalba na garin Katsina, ni da nake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu inda muka je hira da wa'annan maƙera a garin Mashi. Ɗan Sa'i, me alaƙar ka da Abu Makamanna?
To, Abubakar wannan dai abokina ne. Shi ma mun haɗu ne dai Wada Protocol uban gidanmu. Shi ya haɗa mu registration ƙungiya ɗaya. To dalilin wannan ƙungiyar mun san mutane kala kala sun san mu. Sai ranar za a ɗaurin wani bage da aka ba shi SSA. To shi ne muka je nan muka ɗan bagen mu aka ɗan yi wani wasa, wani wasa da wa'azi. Daga nan ya san na san shi muke tare. Kuma ko jiya jiya nan muna tare da shi.
Da Abu.
Eh.
Yanzu da a ce misali Wada Protocol zai ga wannan faifan bidiyo namu, sai ya ce yana neman Ɗan Sa'i ya zo ya taka wuta gaban shi, wannan wuta za ta taku gaban shi?
Insha Allah. Za a yi ma abin da ya yi wannan, insha Allah.
To shikenan, Ɗan Sa'i, muna godiya, kuma ka yi godiya ga masu kallon mu na wannan shafi da kuma muka tako tun daga cikin garin Katsina har muka zo garin Mashi muka tattauna da kai.
To muna godiya ga ɗaukakin mutanen Katsina da kewaye. Muna fata Allah ya ba da lahiya da zaman lahiya. Ubangiji Allah ya zaunar da gwamnatin mu lahiya.
To muna godiya Ɗan Sa'i, insha Allah ga mai neman Ɗan Sa'i ko wani daga cikin waɗanda muka tattauna da su, za ku iya neman mu ta lambobin waya da muke sanyawa a cikin wannan bidiyoyi namu. Muna godiya, suna na Jamilu Baushe, ɗan autan Mahalba na garin Katsina, sai mun haɗu a karo na biyu insha Allah.